نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا بيرجع وتن شعبان shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salatu ar rasulillah, har yau muna nan a ciki. Mun gama da tahiyya jiya, to amma yanzu na nan a cikin bayani kan tahiyya. A jiya mun karkare karatu da cewa tahiyya akwai ruwayoyi sahabbai guda 14 da suka rawaito ta, haka ne ko? Amma hadisansu a ciki wanda suka tabbata suka inganta shine tahiya guda nawa? At-tashahhudu guda nawa? Guda shida. Da wacce da wacce? Abdullahi dan Mas'udu. Da wacce? Abdullahi dan Abbas. Da wacce? Da Sayyidina Umar zaka ce, dan Hadab. Da wanne kuma? Da Abdullahi dan Umar zaka ce. Sai wa kuma? Abu Musa al-Ash'ari ake cewa. Sai wa kuma? Sai Aisha dan, ma'ana ta Aisha ce ta ƙarshe. Ku ringa kiyayewa. Abdullahi dan Mas'udu suna bin inganci ne, an gane da kyau ko? Sai ta Ibnu Abbas inganci suke bi. Ai da sai ka ce Sayyidina Umar ma za a ce, ko ba haka ba ne? Ai da sai Sayyidina Umar za a fara faɗi. An kiyaye ba shine ma daga Sayyidina Abubakar sai shi ba. A inganci yanzu Abdullahi dan Mas'udu muttafaqun alaihi, ita ruwayarta. Sai ta Ibnu Abbas Muslim ne ya fitar da ita. Dan Allah yana ganewa. To sai ta Sayyidina Umar, Imam Malik ne ya kawo ta cikin Muwadda. Sai ta Abdullahi dan Umar, Abu Dauda ne ya fitar da ita. Sai ta Abu Musa al-Ash'ari, sai a ce sai ta Sayyida Aisha. Ana ganewa? Wannan a kiyaye su, kuma yana da kyau na ce ka bi littafin ka haddace su don ka rinka nau'antawa. Nau'antawa na ma'ana na samun albarka, don annabi na ga koyar ne daban-daban, dan shi mai yana nau'antawa din sai ya zama ka ɗabbaka sunnar annabi gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. To har yanzu muna cikin tahiyar, gashi malamin ya kulla mana wani babi na 105, babu ma ja an annahu yuhfi tashahhuda, annahu yukhfi at-tashahhuda, ko kuma annahu yuhfa, sai ka ce at-tashahhudu, suka ce dai ya zo. An gane ko? Ko dai zamanto libina il fa'ili ko kuma libina il limafa'ulin. Ina fata an gane. Eh, na'ibul fa'ili. Ma jaa, yanzu bayani zai mana akan abin da ya zo, annahu lamarin da sha'anin yuhfa at-tashahhudu, sai kai mata rufa'a, yukhfa at-tashahhudu, tahiya ɓoye ta ake yi. Ko kuma ka ce annahu yuhfi at-tashahhuda, shi mai sallah kenan. Yanzu nan ina fa'ilin? Al-musalli, annahu yukhfi al-musalli at-tashahhuda. Abinda za mu bayani yanzu, shi mai sallah ɓoye tahiya zai ringa yi. Kaga can an ce ɓoye tahiya za a ringa yi, shi ake cewa bina'ul lil majhuli. An gane, ba a faɗi wanda zai ba kenan. A shar'ance dai wato ɓoye tahiya ake, ko kuma a'a a shar'ance mai sallah ɓoye tahiya zai ringa yi. Dan Allah yanzu an gane karatun, duk wanda kai ya halatta. In ga dama ka ce annahu yuhu, sai ka ce yuhfa at-tashahhudu, ko kuma annahu yuhfi at-tashahhuda. Ko wanne kuma ka ji ma'anar, ana ɓoye tahiya, yana ɓoye tahiya. Ka gane ma'anar ko? Duk wanda kai malam ya halatta. Haddasana Abu Sa'id al-Ashajju. Kaga kenan yanzu bai kamata ba kenan tahiya a bayyana ta. Idan mutum ya bayyana da tahiya to bai yi sunna ba, amma ba za a ce haramun ba ne, sai dai ba sunna ba ne. Ina fata an gane. Eh, sunna tahiya ɓoye ta ake, ai ma'ana a ɓoye ake yi, amma zaka je in shafa a bayyana suke. Ka dinga kiyaye. Wato kaga ai da mun so in bid'a ne mugaye ma. Yanzu su ko da ruku'u suka yi ba subhana rabbiyal ala ba, ba ɓoye yake ba, a bayyana suke yi. Na fata an gane. In sun yi sujjada subhana rabbiyal ala a bayyana suke yi. Dan Allah ana ganewa, tahiyya a bayyana suke yi. Na fata an gane, ka ringa gane. Ai su sun ce wai da abin da muke yi to a saba mana, shine shi'a. Ne sun tambayi wani kasurgumin ainihin wato shugaban su dan shi'a, wai yaya za mu bambanta ne da masu ƙaunar sabon annabi? Na karanta wannan, sai ce da abin da suka yi ku saba musu. Kaga ba addini ba ne.
Ba su da addini. Duk wanda ya saba wa tafiyar sabon annabi ya zama ba shi da addini. Zaka ga komai nasa sai sun bambanta da namu. Allah kuran gane a sujjada mu haka muke yi ko? Da goshi da me? Dan mu dora ba ko? To su haka suke sujjada su ba. Kalli yadda ne. Allah ka kalli yadda ne, ka gani ko? Ko ba gani ba, ka kalli yadda ne. Ka gani haka ko? Wallahi haka suke in dai gangaren din shi ne idan zai mata kiya. Yasa to yanzu ne ka ce dan wanka ne? In dai gangariyar ɗin shi'a ne wallahi sai dai mata kiya. Haka yake a ka'ida a addinin su. An gane ka haka kawai ka kalli nan da fuskar ka. Ko ka kalli nan da fuskar ka, Allah ya tsare. To ku rinka kiyayewa don wani ga yayan gwanmu ne, a mun bambanta da su da yawa mala. Da yawa mala. Na farko ma dai duk abin da kai kake yi na addini to ya saba nasu, su kuma za su saba maka. Da Allah ana ganewa ka ko lalle mun bambanta da su da yawa. Allah kiyaye. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن ابن مسعود. Daga ibn Mas'ud nan ne da ya rawaito mana ne tahiyar. Kala sai ya ce minas sunnati, yana daga sunna. Idan gaji sahabin annabi ya ce minas sunnati, malaman hadisi sun tafi akan cewa wannan yana nufin kamar ya ce kala rasulullahi ne. In dai sahabi ya ce ma minas sunnati, sabanin idan tabi'i ne, a kiyaye da kyau. Idan sahabi ya ce minas sunna yana da hukumar rafa'i, shine ka'ida hadisi. Ma ma'ana hukumar rafa'i, zaka iya daga abin ka ce annabi ya ce. Dan Allah ana ganewa. Minas sunnati yana daga sunna annahu an yukhfiya tashahhuda. Me sallah nan yake nufi? An gane. In kuma kaga dama ka ce an yukhfa din, nace maka dai ya halatta. An yukhfiya at-tashahhuda, an gane ko? An yukhfa at-tashahhuda, an gane at-tashahhudu, a ɓoye tahiya, ya ɓoye tahiya yana daga sunna. Me yin sallah ɓoye tahiya yake, ba a bayyana ta, ba kamar karatun alkur'ani ba ne. An gane ko? Fatiha akwai guraren da ake bayyana, akwai guraren da ake ɓoyewa. Tahiya ta farko da ta biyu ɓoye ta ake, a ɓoye ake, ma'ana a ɓoye ake, sirranta ta ake yi, ba a bayyanarwa. Hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud malai ya ce hadha sahihun, ai wa fihi, a wannan hadisi mun fahimci anna sunnata, kaga sunna fi tashahhudi atahiya al ihfa'u, boyewa ake yi, fala yushra'u al jahru fihi, ba shar'anta bayyana ba. Dan akwai guraren da aka shar'anta bayyana ko a cikin sallah ba shar'anta ba. قال النووي، إمام النووي رحمه الله يتي وقد أجمع العلماء، ما لم يسن هدو على الإسرار، كنت كو أكم بويوا بالتشهدين da tahiyoyin nan guda biyu, wa karahatil jahr bihima, sun ce makruhi ne bayyanar da su, makruhi ne bayyanar da su. Hadisan Abdullahi dan Mas'udu hadisi ne sahihi. Malam ya ce nan duk da cewa akwai ainihin waɗansu suna ganin ainihin Ibn Ishaq ɗin nan, ina fata an gane, yana dan matsala, amma malam ya ce lahuma mutabi'ani, hadisin yana da mutaba'a, an gane, na waɗansu ainihin tabi'ai din wanda suke sun fi shi kuma quality, sun fi shi kwari, sun yi wa hadisin mutaba'a. Dan haka wal hasil annal hadisa sahihun, hadisin dai gangariya ne, sahihi ne. Akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Mas'ud ɗin nan, hadisin nan Ibn Mas'ud hadisin hasanun garibun. Me yasa ya ce garibun? Saboda Ibn Isa haka din can yasa ya ce garibun. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, shi kadai ne wai ya rawaito to, amma da aka bi diddigi kamar yadda malam ya faɗa mana nan a Shehul Isbibi, an man mutaba, tunda an man mutaba sai sa yana ƙarƙashin darajar sahihi ma, ya tashi daga hasanun. Baka ji nan sai Imam Tirmidhi ya hukunta shi da hasanun ba, ya ɗin rage mar daraja akan me? Akan sahihun. To a nan malam ya ce a ya daga daga darajar B ya koma darajar A. Har kuna gane upgrading din? Idan mun ce sahihun to ka ce A kenan, idan mun ce ainihin hasanun ka ce B kenan. Dan Allah kuna ganewa? To ya daga ma saboda an samu mutaba'a guda biyu. Malam ya ce wala Allah tahsinahu, kun ji ba? Wataƙila dalilin da yasa Imam Tirmidhi ya ce hasanun ne li ajalil kalami, saboda maganganu da malaman hadisi suka yi fi Ibn Ishaqa, ko ba haka ba ne, akan Ibn Ishaqa. Eh, to kada kuma na yi ma bayani ne kuma na ce tubi'a fa innal hadisi shahidan, hadisin yana da shahidi min hadisi Aisha, ta hanyar hadisin Aisha da Anas, fal haqqu annahu sahihun, magana ta gaskiya ya daga.
Yanzu ya daga daga hasanin, kai ma ka rubuta ka ce sahihun. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wal amalu alaihi, malam ya ce aiki akan wannan hadisi yake na Abdullahi dan Mas'udu, ai ma'ana min ihfa'i tashahhudi, na ɓoye tahiya inda ahli ilmi, a gaba ɗayan mabota ilimi sun tafi akan wannan. Ai ka san mun ce inda ahli ilmi sahabbai ake nufi da wanda suka biyo bayan su, tabi'ina da tabi'i tabi'ina, malamai kenan, gaba ɗaya sun hada akan abin da ya tabbata sunna ɓoye tahiya ake yi. Wallahu ta'ala alamu. Babu kaifal julus fi tashahhudi, babun kaifiyar yadda ake zama a tahiyar kuma. Ɗani ɗani, Allah ya saka Imamu Tirmidhi, ɗani ɗani yanzu yake bi mana sallah fa in kuka lura ko kuwa. Kaifal julusu fi tashahhudi, yaya kaifiyar zama a tahiya. Haddasana Abu Kuraibin, yana daga cikin ashiyuhu tis'a, an gane shine Muhammadu bin al-Ala'i al-Hamadani al-Kufi, shi ma yaka rubuta shi. Bara nan mun yi, an gane, Yaqubu ko bin Ibrahim ad-Dawraqi ko, kuma mun yi ainihin Muhammadu bin Basharu ko Bundaru kenan ko. To ga wannan shi kuma Abu Kuraibin, an gane shi ma yana daga cikin ainihin wato ashiyuhu tis'a, an gane, allazina ishtaraku usul sitta, an gane, fi ruwaya anhum bila wasidatin. Ku rinka kiyayewa, su tara ne. Ina ƙara jaddada muku, ga sanan za mu rinka yin su a jere, duk inda aka zo zan rinka faɗa muku su. Guda tara ne, dukkan ayyimman nan guda shida sun rawaito karatu daga wajen su bila wasida. Me ma'ana bila wasida? Kamar yanzu ni da kai ɗin nan, ai bila wasida kenan, shine bila wasida, an gane, ba kuma ka ji daga wani ba sannan ka ce ya ji daga wajena, shine ma'anar bila wasida, an gane. Ma'ana dukkan su manya-manyan shehunai ne, manya-manyan malaman, an gane, usulus sitta ɗin nan: Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Dan Allah ana gane yadda na joro ma ɗin nan haka ake yi, an gane. In ba malamin hadisi ba ne kawai ya rinka joro masu ya ce Ibn Majah, ya fara da Ibn Majah, wai kaje ba zai fara da Buhari ba. Da ba da an gane, ya caccakuɗa, ya caccakuɗa, cewa ake Buhari, Imamul Bukhari, Imamu Muslim, an gane. Wasu sun ce Imamun Nasa'i ake gabatarwa kafin me, kafin Abu Dauda. Wasu suka ce Abu Dauda, anan ne aka yi saɓani, amma ni ma na fi yadda a gabatar da Imamun Nasa'i tukun sannan ka ce Abu Dauda, saboda shi Sunanin Nasa'i babu hadisi maudu'i ko ɗaya a ciki. Hadisi maudu'i shi yake sa hadisin littafin ka ya dan sauka daga daraja. Dan Allah kuna ganewa? To a Buhari babu shi, wannan sai yayi ne ma gaba ɗaya. Ina ba da an gane, a Muslim ma sai yayi ne gaba ɗaya, amma Abu Dauda akwai zaifai, akwai kuma maudu'i wajen guda huɗu ko biyar. Dan Allah ana ganewa? Amma a Nasa'i babu. Ya suka ce sai a ce to Imamun Nasa'i, sannan sai a ce Abu Dauda, sai a ce Tirmidhi. Tirmidhi akwai su da yawa maudu'ai din. In ka tawo kuma Ibnu Majah, hayya, wannan sun fi 20. To shine dalilin da aka sa shi a ƙasa. Kuna ganewa? Ya danganta da in ka ambaci hadisi maudu'i a littafin ka ko baka ambata ba. Ina jin ka.
Sai mun manta ba, a baya ma ka gaya mana, ina da karatun jiya ko shekaran jiya. Yaqub bin Ibrahim.
Ad-Dawraqi ba? Eh, ina ɗaya daga ciki. Eh, Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi yana ɗaya daga ciki. To ga Abu Kuraibin, shi kuma shine Muhammad bin al-Ala'i. An gane, Muhammad bin al-Ala'i al-Hamadani al-Kufi kenan, sakatun hafizun malam. To shine ake ma alkunya da Abu Kuraibin. Imam Tirmidhi malamin Imam al-Bukhari ne, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun karatu a wajensa. Shine bila wasadatin. Ana ganewa? Mun samu na uku yanzu ko? Yawwa. قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن عاصم بن كليب الجرمي عن أبيه عن وائل بن حجر قال، daga Wa'il dan Hujirin, sahabin Annabi ne, قال ya ce قدمت المدينة, nazo Madina, قلت sai na faɗa, ai ma'ana a raina, la anzuranna ila salati rasulillah, lalle zan je in zira wa sallar Annabi ido dan ga yadda yake sallah. Yanzu ya kamata ka rinka zira wa limamin mu malam Awwal ido kenan, dan ka ga yadda yake sallah, domin sallar sa irin ta Annabi ce daidai gurgudo yana kamantawa, an gane. Domin tun da muka yi sifata salatin Nabi ake ɗabbaka siffar sallar Annabi a masallacin nan. Ni sai in ce duk garin nan ban ga inda ake ba. Allah da gaske nake ba, a iya sani na dai irin dai malam Awwalu dan yana kamanta daidai gurgudo. Ina fata an gane. Allah dai da gaske nake ma, duk garin nan ban ga inda ake ba. To ai iya sani na ne, karka ce na yi ta mahaukaci. A iya sani na ne, ko ba haka ba ne? Iya sani na nake gaya ma. To ai ina da kyau kenan malam, mutumin da aka tabbatar ya iya sallah, to ka ringa lura mana dan ka gani. Ai shine la'anzuranna, ga lamul qasam, ga nunu tawkidi, rantsuwa kenan. Damun duk inda lamul qasam ta zo to dole nunu tawkidi ya zo, shine kaida. La'anzuranna Ka ce anzuru to ba lalle ne ba, ka ce anzuranna ba lalle ba ne, amma in dai ka sa lamul qasam sai ka zo da nuna taukidi. Ka'ida ce la anzuranna lalle ne, hadda jaddada karfafawa, sai na je na zira ido na kalli sallar annabi. To shine ina zira idon, hadisin dogo ne. Anan sai Imamu Tirmidhi ya takaito mana mahallin karatunsa, amma ka'ida hadisin dogo ne, bari mu karanta shi yanzu a can. Falan ma jalasa, kaga ya tafi ƙarshe ko, ya ce da annabi ya zauna, ya'ani litashahhudi, da annabi ya zauna zai yi tahiya, iftarasha rijlahu al-yusra, sai ya shimfida kafarsa ta hagu, wa wada'a yadahu al-yusra, ya dora hannunsa na hagu, ala fakhidhihi al-yusra, akan cinyarsa ta hagu, wa nasaba rijlahu al-yumna, ya dasa kafarsa ta dama. Na sha koyar da wannan shake ce mar jilsatul iftirashi, na sha koyar da shi, yanzu ba sai na yi ba ko, ina fata an gane. Anan ana zama ne akan kafa ba akan cinya ba, na sha faɗi. Ita kafar taka za ka lankwasa sai ka ɗora duwawunka akan kafar, shine iftirashi. Za mu zo tawarruki, in an ce tawarruki shine ka zauna akan dandariyar duwawunka. Jama'a ko dai nuna? Eh? Ka ƙara nuna wato kuma nan ba za a gani ba sosai. Ka ji to babu inda za a gani, amma dai iftirashi shine ka zauna, ina fata an gane, akan kafarka. Dan kwanan nan ma ina jin a masallaci na nan fa da mun yi, to alhamdulillah mafi yawa dai kun gane. Iftirashi kafarka ta hagu za ka lankwasa sai ka dora cinyarka akai. Ita kuma wannan ta dama dama ya ka dasa ta yadda ka saba dasawa, an gane ko? Eh, kan dunduniyar yan yatsunka, an gane, za ka dasa haka, ɗan lankwasa haka ka dasa, an gane. To bai faɗa mana siffar shi hannun nan na me na ainihin wato hagu ba, ana dama, amma ya faɗa mana siffar inda annabi ya ɗora hannunsa na hagu ko, ya ce ya ɗora shi akan cinyarsa. Na fata an gane. To shi ma ƙa'ida haka ake yi. A lura a ƙa'ida shi ma haka ake yi, ba haka ake a ɗora a nan ba, haka ake a zuro hannun nan iya nan ya taɓa nan. Na fata an gane. Wannan duk mun yi asibita salatin nabi shi ma ba maki ne kama. Lallai in ka ɗora ɗin ba haka ake a ɗora a kan nan ba, a'a za a zuro a raba. Gashi yanzu nan ka lura, kaga hannayena suna nan kan cinyata, suna kuma na dinki gwiwata a zaman fa. Sannan a lura da nan baya haka, hannun sai da ka siffata mana bubbuɗa sai yake yi, wa yufarriju, a rinka lura, a rinka lura. To haka ake yi. Shi kuma wannan sai ka ɗora shi akan kafar ka din ta me ta dama, sai kai haka, sai kai haka. Shi ma zai siffata ma, duk zai zo ma bayanin yadda zaka manne waɗannan in yatsun, kai haka ko kai haka. Ina fata an gane, an gane ko kai haka shine ake ce mar, yake cewa kullawa ko kuma ka ainihin halku, an gane, ta haliki. Allah ya datar da mu. Min da rahamarsa. Jama'a ana gane karatun da kyau ko? To shine wannan hadisin ai mun shige nan wajen. Yawwa. Shine to a nan takaitacce ne. Wa nasaba rujlahu al-yusra, yanzu ya nuna ma zaman me? Zaman iftirashi. Malamai suka ce wannan hadisin ai ya zama me? In ka lura ami ne, umumi ne nan wajen. Ya ce kawai fitashahudi falan ma jalasa litashahudi, wace tahiyya to? Tahiyyar farko ko tahiyyar ƙarshe? Anan bai nuna ba. Ko inda akwai inda ya nuna? Da sai ya ce litashahudi al-akhiri ko litashahudi al-ula ko? To hadisin Abu Humayd Sa'idi shi ya fayyace mana yadda lamarin yake. Ina fata an gane. Amma wannan in kuka lura amine shine wannan hadisin da shi wasu malaman suka ɗauka, sai suka ce sallah gaba ɗaya in za a yi zamanta gaba ɗaya zaman ibtirashi ake, ta yi farko da ta yi ƙarshe. Wannan hadisin suka dogara da shi. To shi kuma ka'ida idan an samu hadisi mutlaki a ka'idar malaman fiqhu, malaman usul fiqh, sai sa in ka iya fi hadisi sai kuma ka iya fiqhu. Usul fiqh kai sai ka iya shi malam. Shi usul fiqh shi yake saita maka fiqhunka. Shi kuma ilimin hadisi shi yake ainihin saita ka wajen hujja, ingancin hujjar. Shin hadisin ya inganta tukun? To wannan ilimin hadisi ne zai koya ma wannan. Shi kuma ilimin usul mafi yawa yanzu ba a da shi. Dan ilimin fiqh daban, ilimin usul fiqh daban. Shi kuma ilimin usul fiqh shi zai saita ma fahimtar. Ba za ka ringa ɗauka ba kawai ka ringa ainihin sakin fahimta kawai duk inda ka ga dama. Kamar yanzu wannan hadisin da aka ɗauka, idan malaman usulu suka zo suka ɗaukar, sai su ce wannan hadisin ya fi da umuma, kuma ba yadda za ka yi da su malam, sun yi nasara. Ina fata an gane, yana nuna kawai zaman iftirashi za yi a duk sallah. To amma suna nan suna tafiya, suna tafiya, sai suka zo sai su ga hadisin Abu Humayd Sa'idi. To in Allah yadda malaman usulu kuma in dai malaman usulu ne sai ya ma rubos, Allah sai ya koma da baya.
An gane, in dai malamin usuli ne, sai kuma ya dawo da baya sai ya ce ma wannan hadisin ya yi wa wancan hadisin kaidi. An gane, in ya ce ma wannan hadisi umumi ne, ai yani mutlaqun. An gane, to yana zuwa yana karatun kuma sai ya tadda hadisin Abu Humayd Sa'idi, za mu yi shi. Malam zai kawo mana shi, zai ma babi na musamman, babu wasafi. An gane, sifata salatin nabi. In Allah ya kai ma wannan lokacin zan ɗauko muku littafin nema. An gane, da aka tattare mana ruwayar sa baki ɗaya, dan a nan ba tattare ruwayar sa baki ɗaya ba. An kiyaye da kyau ko? To in aka zo shi kuma sai ya raba mana. Da ya zo sai yake cani ma na fi ku sanin siffar sallar annabi. Sabon annabi wajen mutum 10 suka ja ya ja, suka ja ya ja, suka ce kawo. An gane da kyau ko? Sai tashi yana siffatawa. To da ya zo sai ce annabi sai ya zaman iftirashi a tahiyar farko, sai ya zaman tawarruki a tahiyar ƙarshe. To wannan sai ya zama yaro kuma ya ainihin wato kau da wannan wanda muka yanzu. Dan Allah ana ganewa? To shine ka'ida, bari mu dan taba mu ji. An Wa'il bin Hujirin annahu qala, ya ce qadimtul madinata, na zo Madina, ai wafi da minal Yaman, mutumin Yaman ne, daga man Yaman ya zo, zababbe ne. Haka suke, sai a zaɓi mutane masu nutsuwa masu hankali, sai a ce to ku tafi bayan fasin musulunta, ku je ku koyo mana karatu wajen annabi, sai ku dawo ku ci gaba da koyar da mu. Jama'a wajibi ne wannan, a ko ina a samu malam, a samu inda suka iya su je unguwarsu su rinka koyar da karatu. Da haka addinin Allah yake yaɗuwa. An kiyaye da kyau ko? To shine daga Yaman ya zo. Qultu, sai na ce la anzuranna ila salati rasulillah. A wata ruwayar ta Imam An-Nasa'i, la anzuranna kaifa yusalli rasulullah. Lallai sai na zura ido in ga ya annabi yake sallah. Dama abin da suka zo yi kenan ai. Ina fata an gane, su koyi addini su koma su koyar. Qultu, ai qultu fi nafsi, a cikin zuciyata na faɗa, wai ba wanda ya ji shi, shine zai ke gaya mana. An ka kan faɗa ba zuciyarka kuma daga baya ka zo kana ba da labari. An kiyaye da kyau ko? Yace falamma jalasa, lokacin da annabi ya zauna, ya'ani litashahhudin, dan tahiya, iftarasha rijlahu yusra, sai ya shimfida kafarsa ta hagu, dora ta yake a dandariyar ƙasa. Subhana, wannan sai an manne ta sosai. Nan ma dan matse ta yi haka wai. Sai ya dora kafarsa ta hagu akan ƙasa, ai waje alaha kalfirashi laha, sai ka sa ta zama kamar ita ce shimfiɗa ita kafar taka, sai ka ɗauko duwawun ka ka dora akai, shine ma'ana iftirashi. Wa wada yadahu al-yusra, ya dora hannunsa na hagu ala fakhidhihi al-yusra, akan cinyarsa ta hagu. Na nuna ma yadda ake yi. Wa nasaba rijlahu, sannan ya dasa kafarsa ta dama. Ai fihi, wannan hadisi yana nuna mana annas sunna, sunnar annabi fil julusin azama, an yaftarishi rijlahu al-yusra, ya shimfiɗa kafarsa ta hagu, wa ya jalisa alaiha, ya zauna a kanta, wa ya za a kaffahu yusra, ya ɗora tafinsa na hagu alaiha a kanta, wa yansiba rijlahu yumna, ya dasa kafarsa ta hagu, wa ya za shi ma sai ya ɗora kaffahu yumna alaiha. Ba a ajiye shi a ƙasa, shi ma hannun na daman ba a ajiye shi a ƙasa. Akwai masu Yahudawa ne haka suke yi, kazan su ma sun saba, ɗauko shi zaka ka ɗora shi ma akan cinyarsa, sai dai shi haka ake yi. Haddu, a lura da nan haddu, ba haka ba. Ina fata an gane. Eh, dan ina ne haddu, ina ne yanzu misali kaifin hannunka? A nan za a ce kaifin hannu ko? Nan an taɓa cewa nan kaifin hannu, dan ko za ka je haka za ka yawo. An ga nan shine kaifin hannu, to haka ake yi. Sai dai a tahiyar ana matse nan ɗin, nan ɗin ma ba a buɗa shi, haka ake yi, a matse shi a jikin ainihin hannu, ba a haka. Yanzu ba ruku'u mun ce kai haka ba? A ringa kiyayewa, ba ruku'u cewa muka kai haka ba, a sujjada ma cewa muka yi duka haka, ka buɗe nan ɗin ko? To ita kuma a tahiyar wannan haka za ka yi da shi. Shine wanda nan za a ga ya ɗan buɗe, ka kama gwiwarka da ɗan hannunka ya ɗan taɓa cinyarka da gwiwarka haka. Shi ko wannan sai kai haka da shi, a kula a haka, sai ka kuma matse nan. Duk Albani sai da ya kawo mana cikin sifatu salatin nabi. Dan Allah ana ganewa, sai ka ja hannun haka, nan ɗinka ba kai haka ba, don akwai masu yin haka. An gane, kaga shi ma ya dora ne akan cinye ko? A'a, ba haka ake ba da Allah, haka ake yi. An gane, a dora sai a ja shi haka, nan ɗinka ya manne da baka faɗarka, sai kuma ko kai hakan ko kai hakan, wanda za mu zo mu yi su, ko kai hakan kai za mu zo mu yi shi ma. Mala yake cewa a nan wajen, wa hadhihi kayfiyatul julus litashahhud al-awwal. Kun ji ko?
In ji babban malami Muhammadu Isubi ya ce wannan kaifiyar zama ne a tahiyar farko malam yake gaya mana. Wa amma sani, amma kaga zama na biyu, fa sunnatu, sunnar annabi fi a cikinsa a tawarruku, ai zaman tawarruki shine ai zama a kai ka zauna kuma kan duwawunka, dindire duwawunka za ka zauna, duk sai ka fito da ƙafafunka sai nan, ko ba haka ba ne? Ita ma ta hagun ka fito da ta nan wajen, ita ma wannan din ka fito da ta nan wajen. Bari mu ƙara nuna mala, ni zuciyata bata amince ba, dan Allah ku yi haƙuri. Eh, zuciyata bata amince ba. Eh, dan Allah ku gani. Eh, zuciyata bata amince ba. Ku kalla gashi haka.
Ko za a ɗan janye tebur?
Ba sai an janye ba, sai an dago waɗansu kalla. Yanzu nan dan Allah a kalla gashi, ku kalli kafata nan gata. Kaga yanzu wannan shine zaman iftirashi. Gashi haka ne. Zaman iftirashi kenan. Kun ga wannan kafa kuma gashi na dasa ta haka. Ina fata an gane. Zaman tawarruki a kalla shine haka. Gashi. Yanzu nan akan me nake? Akan duwawuna nake. Ga wannan kafar da nace duk ku fito da ita nan. Kaga wannan an fito da ita nan. Wannan ma ka fito da ita nan. In kaga dama a hayanan wata nan annabi yana yin haka. Kamar yadda na sa hakan haka. Yanzu akwai masu lalura kafa. Kaga daman sunna ta tabbatar an gane, amma me yafi yawan yi dasawa shine muke cewa wayan musiba. Gashi ku kalla haka yanzu ba dasawa kenan ba. Wannan din sai da suka siffata mana habbar kale wannan. Habbar kale wannan da dan yatsan nan yake yi. Ku kalla ba haka ake ba. Akwai masu yin haka. Idan kai haka ba mu taɓa jin wannan ruwayar ba. Ku kalla haka haka. A kalla haka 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 ake yi shine sunna. Amma in kai haka ma ba mu ji ba. An gane, amma ya halatta kai haka. In zan ga yadda ne ko kaga duk suka takalli nan haka ko ya halatta kai haka, ya tabbata. Amma haka shi yafi yawan yi. A kalle da na barkale dan yatsan ma ko kuwa an gane ko, amma a yi haka. Ku kalla, ku kalla haka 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 gashi. A kalli dan yatsan yadda ya barkale. Wannan barkalewar sai da suka rawaito mana ita. An gane, amma in kai haka fa malam ba ba. Akwai masu yin haka. A kalla dan Allah haka, a yi haka. Ba mu taɓa jin wannan ruwayar ba. Na fata an gane, ba mu taɓa jin wannan zaman ba. Ya zama zama na uku ko? Yanzu ya zama siffa uku kenan. Ko ba haka ba ne ko? Siffa biyu ce. Ko dai iftirashi gashi. Yanzu nan ku kalla a kafata na shimfiɗa ita ce iftirashi. Sai ne haka ana yin sa a zaman tahiya na farko ko kuma duk sallah mai raka'a biyu sallama. In mun zo qiyamul laili, in ka zo sallar tarawihi, ba duk tahiya biyu ba raka'a biyu muke mai sallama ba, raka'a biyu sallama, wannan zaman zaka ringa yi. Idan an zo tahiyar ƙarshe sallah mai tahiya biyu, tahiyar farko kai wannan zaman, tahiya ta biyu ita ce malam yake magana anan, sai kai tawarruki, sai kai haka gashi. Malam wannan shine tawarruki. Ka iya yin yadda ne ɗin nan gashi, kaga wannan kafar na fito ita nan, wannan na dasa, ka iya yin haka, shi yafi yawan yi haka annabi, shi yafi yawan yi. Ka iya yin haka kuma kai ka dan fito da ita haka nan, wannan a hayanan suka ce kai ma sai ka iya yi. An gane. Shi kuma wannan zama na uku gashi haka, iki'a'i kenan, annabi yana yin sa amma a hayanan wani jikon, shi kuma tsakanin sujjadu guda biyu, ba zaman tahiya ba ne. Idan kai wannan a zaman tahiya ba kai sunna ba. Jama'a a kiyaye da kyau. In kai iki'a'i gashi za ga mafi yawan wasu mutane malam a zaman tahiya kai ga sun yi haka. Na fata an gane. In kai haka a zaman tahiya ba kai sunna ba. Amma kuma in kai wannan zaman a tsakanin sujjadu guda biyu, shi kuma kayi sunna. Haka Ibnu Abbas ya tabbatar mana, mun yi da ko kwanan nan, ya ce mina sunnati ma. Suka ce mu da muna ganin kamar wauta ne, sai mu ce wauta ce kai a tahiya, amma a tsakanin sujjadu guda biyu sai ce min sunnati nabiyikum. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Shi ma ba ko da yaushe ba, ma dalla iftira shi ake faso ka ringa yawan yi. Shi ma a hayanan ne, amin da rahamarsa. Amin amin. Malam ka ringa hadawa har da gwamna. Amin amin. Ya kaga an yi dariya ai ko? Yawa. To haka ake so a ringa dan dariya. Ana nishadi. Eh, gajo, eh, gwamna sai MD ko? To Allah ya bashi, Allah ya ba MD, Allah ka ba MD. MD muna son kai gwamna. Eh, amin dan rahamarsa. Amin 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 amin. Amin amin. Eh, idan kuka yi addini zai yi kyau in Allah yadda muna sa rai. Eh, addini zai yi kyau. To kaji ba? Allah sarki. Eh, to malam yake cewa muna karatu wala hadithu, kun ga wannan hadisi?
To kadi tajji bihil qa'iluna bi istihbab al-iftirash fi tashahhudaini, da shi wasu malaman suka kafa hujja wannan hadisi da makaranta, da shi wasu malaman suka kafa hujja da cewa ai ana so sunna ne a rinka zaman iftirashi a tahiyoyin nan guda biyu. Su ne Hanafawa. Yanzu Hanafawa irin wannan zaman suke duk gaba ɗaya. Me wa ujiba, sai aka ba su amsa, sai aka ce bi anna hazal hadisa mutlaqun, ai wannan hadisi mutlaqi ne, wa hadisi Abi Humayd Sa'idi sai ka ce muqayyadun, dan haka fa yuhmalu mutlaqu ala al muqayyid, ita ce ka'ida ta usulu. Duk inda aka zo, bayanin da ne muku dazu kenan, duk inda aka zo hadisi aka ce an sake shi mutlaqi, falamma jalasa litashahhudi ibtarasha, malam mutlaqi ne. Lokacin shi ya ce in ji bawan Allah nan ko Wa'il bin Hujirin ko da nazarawa annabi ido lokacin da annabi ya zo tahiyya sai na ga ya ibtara shi, bai ce mana tahiyya farko ba ko tahiyya ƙarshe. Ku rinka gane karatun dan Allah, kuna ganewa, ya zama mudalaki. Amma Abu Humayd Sa'idi sai ya bambance mana, kuma a gaban sahabbai guda 10. An gane, ya ce annabi da ya zo ta zaman tahiya ta farko sai ya zaman iftirashi, da ya zo tahiya ta biyu sai ya zaman tawarruki. Shine abin da malam nan yake so ya gaya ma. Sai ya ce wa hadhihi kayfiyatul julus litashahhudi, wannan shine kaifiyar zama na tahiya amma ta farko. Wa amma sani, amma ta biyu, fa sunnatu fihi tawarruku, abin da ya tabbata sunna ai tawarruki ala hadisi Abi Humayd Sa'idi. Sai mu ɗauko hadisin Abi Humayd Sa'idi, haka ya ce in Allah ya yarda, ya ce wa sayunabbahu alaihi al-musannafu, ya ce babban malami Imam Tirmidhi kenan zai faɗakar da mu in ya zo wannan, ya ce zai faɗakar da mu, zai wayar da mu, zai wayar da kanmu in Allah ya yarda in mun zo fil babi tali, a babi mai zuwa nan gaba. An gane da kyau ko? Hadisin nan na Wa'il bin Hujr, haza hadisun sahihun, malai ya ce hadisi ne sahihi mala, ai hasanun sahihun, hasanun sahihun ma akwai ayyuma guda 8 da suka fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, ai Imam Bukhari ma ya fitar da shi, amma ba a ainihin Sahihul Bukhari ba, a cikin juz'u rafa'il yadaini. Dan duk inda ka gance ma Imam Bukhari ya fitar, malam ba ka'ida bace, ba kana ba ne kace Imam Bukhari ya fitar da shi sai ka faɗa mana ina ya fitar. In ba haka ba baka da adalci. An gane, kawai in ka ce Buhari ya fitar, mu sai mu kawo Sahihul Bukhari, ko ba haka ba ne? Ba a yi. Adabul Mufrad ne sai ka faɗa, a juzu rafai daidai ne sai ka faɗa, fi tarihil kabiri ne sai ka faɗa, fi tarihi haka ake, shine ka'ida. Kala yake cewa wal amala alaihi inda aksar ahli ilmi, mafi yawan malaman ilimi suna kan wannan hadisi. Wa huwa qawlu Sufyana, shine faɗin Sufyan as-Sauri, wa ahli Kufa, da mutanen Kufa, wa Ibn al-Mubaraki, sai dai su sun tafi akan duk sallah haka za ringa yi. Kuna ganewa? Duk zaman sallah ahli Kufa, in ya ce ahli Kufa ne yana nufin su Abu Hanifa, har Imam Sufyan, su Ibn Mubarak, duk sun ce su a sallah zaman ibtirashi za su yi. Malikawa da suka zo suka ce duk sallah zaman tawarruki za a yi. Imam Ahmad shi ya fi dacewa da wannan sunnar, sai ya ce a hadisin Abu Humayd Sa'id za a ɗauka. To sai musu uzuri, wata ba su ga hadisin ba ne. Ina fata an gane. Yanzu kamar kai ne, kamar da na ga maka, kana karatu kana karatu sai ga hadisin wannan Wa'il bin Hujrin. To a ka'ida fa malamin usulu na ga maka cewa zai amini, kaga uzurin su kenan, duk sallah zaman iftirashi zai. Amma kana tadda hadisin Abu Humayd Sa'idi, na ga ma zai kawo ya koma baya, sai ya ce wancan mutlaki ne, wannan muqayyadi ne. To sai a ce iftirashi zaman tahiyyar farko, tawarruki zaman tahiyyar ƙarshe. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da makaranta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. To sai kuma ainihin wato sati mai zuwan Allah ya kaddara, kamar da ne alƙawari din dai na ce za mu rinka komawa can masallacin muna ƙara haskaka wajen. Na jinka na iki'ai. To shi kuma an hana shi, shine zama na uku a sallah, shi kuma an haramta shi idan a tahiyya ne. Eh, ma'ana duk mutumin da ya shi a tahiyya ya zama makaruhi za ce. Ina fata an gane, ba sunna ba ne. Abin da yake sunna shi kuma a yi shi tsakanin sujjadu guda biyu, sujjadu guda biyu. Kaga yanzu a sallah muna da zama nawa? Muna zama uku. Ina fata an gane, muna zama uku. Iftirashi a tsakanin tahiyya ta farko, a tahiyya ta farko, tawarruki tahiyya ta ƙarshe, iqi'ai tsakanin sujjadu guda biyu, amma ba ko da yaushe ba. Shi ma abin da ya tabbata sunna mafi yawa zaman iftirashi a tsakanin sujjadu guda biyu din, amma babu laifi a hayana wani jikon sai ka iqi'ai. Na karasa bayanin? Ai na nuna iqi'ain shi ma, kai ne baka dago ba a sannan. A Allah sarki, da Allah na nuna iqi'ai ko ba nuna ba? Na nuna iqi'ai shine ka zauna akan dunduniyarka, Na fata an gane, ka zauna akan dunduniyar ka, duwawunka ka dora akan dunduniya, ka cake ainihin wato me kawahuwanka, saboda wanda suke nesa da mota ila su ji ko kuwa. Eh, shine mutum ya cake kawahuwansa, an gane, ya kuma dora duwawunsa akan dunduniyarsa. Wannan zaman ikiya'i ba a yin sa ta hiya ko kaɗan, in kai ba sunna ba ne. Amma tsakanin su da guda biyu shi ma ba kullum ba, a hayana wani jikon za ka iya yi. Wa alaikum assalam.
Wato abin da nake fahimta, kamar ƙa'idin da aka yi sati 2 da suka wuce na alƙa'in da aka yi magana, na lakari da aka yi magana, kuma shi malam yake so ya yi magana.
A'a, ina so dai shi dai bai ga ikayen da na nuna ba ne, ni dai a tunanina, ko ba kake nufi ba? Eh, shi ne.
Ko ce magana.
Wanne kenan? Wanne? Ayo, zaman kare. To shine mutum dai ya zauna haka, ya zaunar da duwawunsa, an gane, ya zaunar da duwawunsa. Ai mun faɗi zaman ikiya wancan karatun, wato watakila baya nan kenan, ko wani baya nan yake nufi a nuna shi.
Dan gyara mana.
Dan gyara ta haka. Abar ta mace ba ta da tsayi. Ko kalli yanzu in na zauna haka, gashi na zauna akan duwawuna, sai in yi haka, a kalla haka. Jama'a, wannan shine zaman karen da aka hana. Yanzu a sallah idan mutum ya haka, zaman ikiyayi kenan. Shine abin da malamai suka faɗa. In ka ce ai zaman kare ina yin ikiyayi, an gane, to shine nan na zauna akan duwawuna, na turo ƙafafuwa na nan gabana, an gane, haka kare yake yi. To irin wannan zaman a sallah wannan haramun ne gaba ɗaya, an gane. Shine iki'a'in da aka kasa shi gida biyu, da aka ce nau'i biyu ne, akwai na zaman kare, akwai kuma wanda sunna ne, shine wannan gashi wanda yanzu zaka zauna akan wannan. Wannan ba kare haka yake ba, ai kare ba haka yake yi ba. Dan Allah ana ganewa, wannan iki'a'in ya halatta. Amma ka zauna akan dundun duwawunka, ka zuro ƙafafuwanka gaba, wannan shine na kare din, wanda a wancan karan na siffata shi a can wajen. To Allah ka datar da mu, Allah ya jimci lamarin mun na jinka.
Kamar a sallah ne dai yake haramun.
A sallah ne yake haramun. Kun gane abin da yake nufi? A sallah ne yake haramun. Idan ba a sallah ba ma, ai suna kiran wannan zaman, mu muna kiransa me? Wancan malamai ne suka siffata suka ce shine zaman kare. Amma yana daga cikin zama, idan zama ne da ake ce ma zaman al-ihtibai, yana daga cikin zaman ihtibai. Illa idan ka je sallar juma'a masallaci ana yin huɗuba, to ba irin wannan zama. Shine irin wanda wannan bawan Allah yayi. Irin zaman da wannan bawan Allah yayi zama ne da ba kyau. In ka yi shi yayi, annabi yana yin sa. Annabi yana irin wannan zaman wani jiba. Dan Allah, ka tashi kai mana a gani. Tashi kai. A'a, ka tashi kai na ce ma. Ka yi shi. Ma'ana ka yi jama'a su gani. Ba laifi ba ne, annabi yana yi na ce ma. Sai dai kuma ya hana yin sa ranar juma'a a masallacin juma'a ana yin huɗuba, dan yana haifar da bacci. Ka fahimce ni? Saboda haka yanzu ma da kai ba laifi ba kai. Za ka canza, ba laifi kai ba, annabi yana yi. Ka kiyaye da kyau ko? Eh, shine ka dan hasa hannunka haka, ka dan taro ƙahonka, za ga kamar daidai yake da jingina. Allah ya saka wanda suka gina masallacin nan. Gashi ne yanzu sun mana inda za mu ringa jingina. Dan adam yana son jingina, to shine ake zaman ihtibai. Dan wani sa'in su dan hanki ciki suke sawa ma, sai su daure ƙahon, sai mutum ya riƙe alƙur'ani ta karatun sa. Kaga sai ka ji kamar ka jingina. Dan Allah ana ganewa? To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda nake son ƙara saka dan manta, goban Allah da za mu koma kuma can za mu dan karatun a can. Kamar yadda nace kwana biyu za mu ringa yi a can, amma daga ran da muka sauke silsilatul mufsidatul qulubi, to ranan nan zan dawo da ita nan ta zama ita ce ta sunanin Tirmidhi. Kamar da daman al'ada sunanin Tirmidhi ai kwana uku muke yi, kwana ɗaya muka ware dan gabatar da wasu littattafai, saboda shi wannan mai yawa ne, sai mu daɗe kafin mu sauke. To kuma yanzu haka muna da buƙatar wani littafi da za mu sa shi ma dan a fahimce shi. Ba shine dalilin da yasa ranar gaba ɗayan ta ba ma yin ainihin wato littafi dogo, sai ya zama kwana uku ne littafi mai tsayin, kwana ɗaya wannan ba mamaki nan da nan mu soke shi shekara ɗaya ko kuma wata uku wata huɗu sai mu ƙara sa wani. To a can ɗin zan ban musu kwana ɗayan idan mun sauke wancan kwana. An gane, in mun sauke littafin sai ya zamanto su ma wajen haske ya rinka ɗagawa, ya rinka tashi. Dan duk inda ake ambatan annabi, ake alqur'ani, ake addini, ake koyarwa, wajen ya haske yana ɗagawa. To wannan abin da za mu kenan. Allah da gobe ku yi haƙuri, za mu tafi can din mu ringa yi. An gane ko? Eh, alhairatin mu ne zai yawaita da shaida ta mala'iku da za ta yawaita. Allah ya sa mana albarka baki ɗaya, kuma sun kyautata mana, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi. Ga gayyata da ake yi ta sauka alqur'ani mai girma, madrasatu darus salaf al-islamiyya, sharadar malam, wanda za a yi ranar Lahadi, shine 13 ga watan uku, wanda ya daidai da 10 ga watan Sha'ban, lokaci 10 na safe. Guri shine haraban makarantar da ke Sharaɗa yar kuka. Gashi nan a rarraba wani yankan ka, wannan nawa ne.
A ina rarraba suna gayyatar mu. Allah madaukin sarki ya sanya alkhairi, ya sa albarka. Eh, Allah ya ba mu.